Saifi Tafsir, wanda za su yi karatu kuma a wajen su ne Malam Abdullahi na Imam Goni Sagiru da kuma Sheikh Malam Mani. Sai kuma jibi Laraba insha Allah za a yi a zawiyar Shehu Goni Garba Katuzu da ke Katuzu. Sai kuma ranar Alhamis insha Allah za a yi can layin anguwarmu, masallacin Arama Malam Yura insha Allah na.
Bismillah wala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام alaikum yan uwa masu girma. Muna gode wa Allah da ya haɗa mu a wannan haɗuwa mai albarka, ba don komai ba sai don kamar yadda Shagwani ya faɗa a goron sallah, yadda yan uwa masu albarka suke ƙoƙarin har haɗa mu a irin wannan lokaci domin mu a tunatar da junanmu, kenan ya zama mun yi umartu da umarnin da Allah subhanahu wataala ya umarce mu da shi, cewa din tunatar da kayukanmu yana amfanar masu imani. Kamar yadda na samu a Shagwani ya mana jawabi akan abin da ya shafi tarbiyya, musamman biyayya wa iyaye, wanda wannan babban lamari ne, wanda rashin wannan biyayya din ya jefa al'umma din baki ɗaya cikin halin da muka samu kanmu a ciki. A duk lokacin da aka ce biyayya wa iyaye ta samu rashin tabbas, an samu rashin aiwatar da ita, to rashin biyayyan zai jawo zuwa ga bacin wannan al'umma ɗin, kamar yadda muke gani waƙiyan yana faruwa, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake faɗan cewa a falle amalul baru ma sha'a, yace fala yadkhulun nar. Wanda yake mai biyayya wa iyayensa da duk abin da zai yi ma yayi, wuta dai ba zai shiga ba. Wannan yakan nuna ahammiya ta gaya da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa iyaye. Idan kuma aka dubi wannan, za a duba cewa halin da ɗan adam yake ciki, ɗan adam yana da nauye-nauye da yawa a kansa, tun daga Allah mahalicinmu, tun daga manzannin Allah, tun daga iyaye, tun daga malamai, tun daga dattijaye, tun daga mazaje a wajen matayakinsu, haka haka tun daga shugabanni a wajen talakawansu. Dukkansu wannan wasu halaye ne wanda Allah ya ɗora dole mu yi ladabi, mu yi biyayya tare da su. Idan muka yin ladabi tare da su, to babu shakka za mu haɗu da rashin albarka, za mu haɗu da rashin arziki a nan duniya da lahira. Shi yasa aka rawaito manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana faɗan cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'uluna an ra'iyati. Dukkan ku ya ku musulmai masu kiwo ne, kuma kowan ku za a tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Yake cewa a farrajulu ra'in an ahli baiti, shi mutum namiji mai kiwo ne akan mutanen gidansa, ba zai basu sai abin da suka ga dama bai ki tsawatar da su, ya ki faɗakar da su. Wal imamu ra'in, shugaba mai kiwo ne a talakawan shi, ba zai zuba ido bai ce talakawan shi sun gagare shi, a'a, yana da haƙƙi. Wal mar'atu ra'iyatin fi baitiha, mace mai kiwo ce a harkar zaman gidanta, ba za ta bar abu ya tarwatse ba, ya lalace ba, ta ba da gudunmawa Wajen ƙin zuwan yara makaranta ko kuma abin da ya kama da wannan, ko lalacewar abin da ya shafi abin cikin gida, duka wannan sai an tambaye ta. Har manzo sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wal khadimu ra'in fi mali sayyidi, mai shidima ma a cikin gida sai an tambaye shi, mai kiwo ne akan dukiyar shugabansa. Da haka a ƙarshe manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowan ku ya sani sai an tambaye shi akan abin da aka ba shi kiwo. Wannan ya game ɗaukakin tarbiyya da ake ɗauke da ita, tun daga ta iyaye, tun daga ta shugabanni, tun da ta malamai. In ka duba baki ɗaya tana fuskantar ƙalubale, tana fuskantar bayan da Allah da manzo suka tsara ake yin su, a kowa na yanda ya so. Wannan kuma ya jefa mu cikin halin da muke ciki. Banda akwai maganar azabar Allah a gobe, a hatta rayuwar da ake ciki ta duniya din ba za a ji daɗin ta yadda ake buƙata ba. Da haka wannan nasiha ce wacce take an kai a rubuta ta a ruwan zinare domin buƙatuwar irin wannan a tsakanin ‘ya'ya da iyaye, tsakanin mata da mazaje, tsakanin shugabanni da talakawa, tsakanin dukkan ahali, suna neman irin wannan nasiha din su gane, su gyara abin da yake na kuskure tare da su. To da yake yanzu muka bar layya, cewa mun yi layya kuma har yanzu muna watan layya, wanda ita layya idan aka yi ana kama rago a yanka, ko kuma a kama raƙumi ko abin da ya kama da wannan. Shi ne abin da shari'a ta zo da shi, wanda babu shakka wannan shi ne layya a zashi. Amma masana Allah suke cewa to abin da ake so idan kai layya, layyan nan ana kyauta zaton karɓuwarta daga wajen Allah. Dama Allah ya faɗa mana cewa lan yanala Allah luhumaha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Tsoron Allah ku ne Allah yake so kawai a ciki. Amma jini da mutanen Makka suke shafawa a jikin ɗakin Ka'aba, ko su shafa a cikin jikinsu, ko abin da ya kama da haka, ko kuma nama da suke rarrabawa ko da suke ci a kayukansu, duk wannan ba shine garari a ciki ba. Allah tsoron Allah nan dan Allah kuka yi, to shikenan Allah ya karɓa. Shi ne suke cewa masana, to abin da ake so da ɗan adam bayan ya yi layya, da a ce layyan man da zuciyarsa yi, ma'ana zuciyarsa ba akwai hanyar da yake bi ya layya da ita. Ba an fara ba, wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihuma wa inhuma ma halaka nusa. Abinda ake nema da kai mutum musulmi, a lokacin da ka iya kama rago ka yanka ka danne shi, ai ka ci galaba a kan shi. To ya aka yi kuma ka kasa cin galaba a zuciyarka har yanzu? Har yanzu zuciyarka ce take umarcinka, har yanzu ita ce take hana ka. Yadda ka iya control ɗin ragon layya ka samu sa'a a kan shi, to ka yi ƙoƙari ka yi control ɗin zuciyarka. Sai su ce yanzu wannan fa wane ya yi layya da zuciyarsa. Shi yasa aka samu hadisi ya faɗa cewa laysa shadid allazi yusra'un nas. Ashidda, ƙarfi da ake magana, wane mai ƙarfi ne, wane sadauki ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutumin da yake kada mutane ba ne fa mai ƙarfi. Mai ƙarfi shine allazi yamliku nafsuhu inda al-ghadabi, wanda yake iya mallakar kansa in yayi fushi. Ma'ana ko yayi fushi ba zai saba wa Allah ba, ko yayi fushi ba zai rahin mutunci ba. Ya san Allah, ya san annabi, ya san doka, me aka ce me ba a ce ba. To wannan shine aka samu yayi layya da zuciyarsa, wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa, wanda haka ita layyan bayan ta koyar da kai kayan karago, ta koyar da kai sunnar babanmu Annabi Ibrahim, ka ga yadda ya yi. Shi da ya zama ya samu mallakar zuciyarsa, ba ga ɗan shi ya yanka ba. Ai duka abin da muka sani ne, abin da Alƙur'ani ya faɗa ne, Annabi Ibrahim ɗan shi ya kama zai yanka, kuma ya gama dukkan shirye-shiryen da ake buƙata don ya yanka ɗan nashi. Shi ai yayi zaton ma da ya jawo ƙa a ɗan shi ya ja, amma Allah ya kawo wannan rago ɗin da aka sani ya fanshe shi. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da haka ɗin. To haka mu ma ake so layyan mu ta zama, ya zama mu samu control na zuciyar mu. A lokacin da muka samu control na zuciyar mu, to za mu sa zuciyar ta bi Allah sak, za mu sa zuciyar ta tsaya akan Allah, abin da yake so da barin abin da Allah baya so.
Wanda mun sani ita wannan rayuwar duka da aka kawo mu, an kawo mu cikinta ne don a jarrabe mu, ba an kawo mu cikin rayuwa ba ne don mu yi abin da muka ga dama. Kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa cewa kalakal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa don ya jarraba ku waye ya fi kyan aiki, waye ya tsakani da Allah, waye ya ikhlasi, waye ya dan Allah. In aka samu wanda ya dan Allah shikenan, wanda yi dan Allah nan da tsayawa a cikin lamarin Allah nan, da mun tsaya mun bi shi da kyau, to za mu samu halin da al'ummar mu take ciki da halin da muke ciki, da za mu samu mun rabu da shi. Kenan ya zama dole ne a kanmu, tunda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa a cikin rayuwa za mu jarrabe ku, a cikin rayuwa ba za mu bar ku haka kawai ba. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samara wa bashshir as-sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wallahi sai mun jarrabe ku da tsoro, sai mun jarrabe ku da tawayar dukiya, tawayar amfanin gona. Duka wannan jarrabe-jarrabe ne wanda yanzu wannan aya ɗin da take cikin suratul Baqara, kai ka ce yanzu ne ayar ta sauka. Don gashi a zahiri muna ganin jarrabe-jarrabe ta ko'ina, cewa bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samara. Ka ci abinci, amma yanzu daga ka ci abincin shikenan ka ji yunwa, ko abinda zai ishi mutanen gidanku baki ɗaya yanzu kai kaɗai ka ci ya kasa isharka, ko dan yawan shi ko dan yawan kuɗinsa ko abin da ya kama da wannan. Kenan muna tare da jarrabe-jarrabe wanda me ya kamace mu? Mu koma wajen Allah subhanahu wata'ala da bin shi da tuba da gyara ayyuka da kawar da son zuciya. Don me? Don mu samu waraka, don mu samu sauƙi a halin da ake ciki. Wanda halin da muke cikin nan ba wani mutum wanda yake musunsa, kuma babu abin da zai ɗau hankalinka ya tara hankalinka sai cewa meye zai faru a gobe. Shi wannan halin da kake cikin bai tsaya ba a yanzu. Sannan wannan hali din meye zai tsayar da shi? Kai ne za ka tsayar da halin ba ta hanyar tsayawa wajen Allah da yin istighfar, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu, Alqur'ani ya bayyana mana a ayoyi bila adadin cewa idan kuka tsaya kuka nemi tuba a gare mu, za mu gafarta muku, kuma za mu yaye muku dukkan damuwa din. To sai mu ga mu nawa ne muke tsayawa da yin istighfar din domin Allah ya kawar da wannan halin da ake ciki, ko ku sai da awon mun gyara a baki kaɗai, alhali ko ba mu gyara ba. Wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Cewa lalle ne ka faɗa musu ya annabin Allah, in kuka nemi gafaran Allah fa, cewa fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. In suka nemi gafaran Allah, to shi Allah fa mai yawan karɓar gafara ne. Shi ne ya ƙi kawowa ma da siga ta gafuru kaɗai, ko da tana nuna mubalaga, amma sai aka ce innahu kana gaffara, mai yawan gafara ne. Kenan ƙalubalen da rayuwarmu take fama da shi, wanda son zuciyarmu ya kai mu cikinsa, dole ne sai mun dawo daga son zuciya ɗin da komawa bin Allah da abin da ya faɗa, da komawa istighfari domin neman tuba a wajen Allah, don Allah ya yaye mana. Ba sai mun zauna ba ne wasu ko gwamnati ta ce mu zo mu yi istighfari. A'a, kowa da kanshi ya zama ya ba wa kanshi lokacin da zai istighfari. Wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisai da yawa cewa tuba liman wujida fi safihatihi istighfarun kasira. Aljanna kanta tana yin lale, tana yin farin ciki ga mutumin da aka samu a cikin takardun ayyukan shi istighfari mai yawa. Haka ake nema. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa ayoyi da yawa cewa wa anistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi. Ku nemi gafaran Allah, idan kuka nemi gafaran Allah ba, yumattirukum mata'an hasana. Allah ne da kanku zai jiyar da ku daɗi, zai jiyar da ku rayuwa mai kyau.
Allah ne da kanshi yake shelan cewa in kuka yi ku nemi gafaran mu muka gafarta muku, to za mu jiyar da ku daɗi wanda yake mai yawa ne. Za mu jiyar da ku daɗi a ayoyi daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta faɗan irin wannan cewa gafir zambi wa qabilit tawbi shadidil iqab. A sigar ismu fa'il ya kawo cewa Allah mai yawan fakarɓan tuba ne, mai yawan yayewa ne ga halin da ake ciki. Kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya fassara yake cewa as-sa'atu wal gina ne Allah yake nufi. Allah zai yalwatar da ku, Allah zai wadatar da ku. Kenan wannan al'umma ɗin tamu baki ɗaya ya zama wajibi ne mu rungume istighfari, domin mun riga mun yi laifi, laifin da ba wanda yake musun mun yi laifi. Mu da kanmu kowa da kanshi zai itirafi akan cewa ya yi laifi. To ya tsaya da istighfari din tsakani da Allah, cewa Allah aƙalli malamai suke cewa kullum mutum ya istighfari 2000, da safe 1000, da yamma 1000. In ko mai niyya ne ma ai kullum ya istighfari 12,000. In niyyarsa ta wuce haka ya ɗora akan haka ma, ya lazimci wannan kar ya bar shi ba, domin rahin lazimtar wannan ba mu san me zai faru a baya a gaba ba. Amma lazimtar irin wannan ayyuka ɗin zai ba da cewa ya zama sanadiyar Allah ya yaye ya ɗauke wa wannan al'umma tsananin da ake ciki. Damunan da muke ganin mun zo damunar ta kai, abinda ake jin tsoro na iska da tsawa da rashin ruwa, Allah subhanahu wataala ya kawar da shi. Wannan in ba da tsayawa da istighfari ba, ba za mu samu wannan dama din ba. Da haka ya zama wajibi ne mu koma wajen Allah wajen neman tuba. Manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullah dan Mas'ud yake cewa ƙofofin aljanna, a ƙofofin wuta guda bakwai ne, amma ƙofofin wuta ɗin nan guda bakwai akan rufe su, ko ƙofofin guda bakwai ana rufe su, amma akwai ƙofa ɗaya da ba a rufewa, ita ce ƙofa ta tuba. Ƙofar da ta tuba, don Allah yana son bayi su tuba, to wannan ƙofa ɗin sarmadan kawai a buɗe take, don kullum ana neman bayin Allah su tuba su tuba. Kamar yadda aka rawaito a ma'anar cewa inna Allah yumsiku samawati wal ard, in bawa yayi zunubi a inda yayi zunubi a layin ƙasa ɗin, ya ce Allah ka bai izini na kisbe mana, Allah zai ce dan ba ke cika halicce shi ba kenan. Haka nan a santa sama inda ya zunubi za ta ce Allah ka ban izini na faɗo mashi ma, Allah zai ce dan ba ke cika halicce shi ba, ina jirkinta mashi ne ya tuba in gafarta mashi, domin inni ana gafurur rahim, ni mai gafara ne, ni mai jin kai. To shine dai babban saƙon da muke ɗauke da shi a wannan majalisi mai albarka, cewa lalle ne mu koma da tuba da wajen Allah don mu nemi mu samu gafaran zunubinmu, don mu samu kuma yayewar wannan halin da al'umma take ciki. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya karɓa duka da gare mu baki ɗaya, ya gafarta kurakuranmu. Allah subhanahu wata'ala ya yaye mana tsanani baki ɗaya a wannan ƙasa ta mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah ya taimaki addinin musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya taimaki musulmi a duk inda suke. A dama ba mun zo mu ce wani abu ne don lokaci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.